أرض ثم أنتم تشركون. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، وأما بعد. A madadin dukkan 'yan uwa musulmi, maza da mata, yara da manya, na kusa da na nesa, iya inda muryar muke isa, mu nema kowa gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna gode wa Allah wanda ya ja kwananmu ya nuna muna wannan lokaci muka sake haɗuwa don munasaba ta karanta hikaya bi munasabatin Ramadana, ta yi juna murna da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna wannan baiwar tsakanin jiya da muka ɗauki azumi zuwa yau. Yan uwanmu da dama Allah ya kaddarce su lokacin su yayi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala shi musu rahama, kuma da rage lokacin ma ya Allah ya cika mu da imani ya ba mu tashi da imani. A karatunmu na yau wanda yake daidai da 24 ga watan uku miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryamu, yau muna 23 ga watan a 24 ga watan uku, wanda ya yi daidai da shekarar haihuwa Annabi Isa in saha 2023, hijira da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yau muna 1444, wanda ya daidai da 2 watan Ramadana. Karatunmu zai ɗaura akan aya ta 63 a cikin Suratul An'ami zuwa abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore mu. Kuma muna ba 'yan uwa haƙuri, abubuwan da aka saba a ce in za a yi karatu mu rinka yin shi kamar ana yi aka, wanda yana da sha'awa ga abubuwan da ake kallo a zamanance, amma kuma kullum ɗan adamu ya kula, faltanzur nafsun ma za ƙaddamat. To saboda haka muna duba lokacin da aka duba mana bai da yawa, sannan rayuwar tana nan tana tafiya. Jin tsoronmu, mu yi ƙoƙari mu ɗan bar wani abu kamar yadda na gaba suka bari muka amfana da shi. Aka ce duk abin da za a karantar bisa ga hikiman da Allah ya kaddarci aka iya sawa a yi, amma dai a bi shi akan manhaji na magabata, don shi ma mutum in ya tafi a tuna da wani abu da ya bari. Allah Tabaraka wa ta'ala ka sa mu sa'a kuma ka datar da mu da abin da kake so wanda ka yarda da shi. A karatunmu na jiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi jan hankali lokacin da ya ce ka gaya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, man yunajjikum min zulumatil barri wal bahri, wa zai tseratar da ku? Wannan kiran yana game masu imani, yana game akasinsu. Duk sanda ɗan adamu ya shiga tsoro, ya shiga tashin hankali, zaka ga ya koma yana kiran Allah kai tsaye, ya manta kowa in ba Allah ba. Kuma lokacin kiran Allah, tad'unahu tadarruan wa khufiya, Zaka ji lokacin da ake kiran Allah in an shiga musiba, ya Allah, ya Allah, ya Allah, har wanda ba na Allah ba zai koma na Allah saboda ya ga wutar gasa shi. To amma idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo sauƙi, zaka ji suna cewa la in anjaina, wallahi in Allah ya tseratar da mu min hadhihi lanakunanna min ash-shakirina. Wata ɗaya, biyu, uku da suka wuce kamin a kai kwanukan zaɓe, muna jin abubuwan da ka faruwa cikin 'yan uwanmu. An ƙona wannan garin, an tarwatsa wannan garin, ai kai mu wannan gari hari, an aika mu wannan gari wasiƙa, an anshi mutum kaza nan. Kullun in ka buɗe kafafen labarai, Allah ka yi muna sauƙi, Allah ka sauwaƙe muna, Allah ka yi muna sauƙi, Allah ka sauwaƙe muna. Yanzu da aka zo lokacin zaɓe, sai Allah ya kawo sauƙin fitinar. To kuma yanzu abin da mutane sun shagaltu da shi, wane da an ka zaɓa ba mu son shi, wane muka so. Kaga idan baka ɗaura mutane akan matsayinsu ba, ka ce ka dubi zahiri, sai ka ga ko yanzu abin da suka gaya wa Allah in ya sauwaƙe musu suna godiya, ƙarya ne, ba a gode mishi ba. Saboda kowa na da wanda shi shika so, in ba shi Allah ya bashi ba bai gode ba. Kuma kamin zaɓen nan tsoron da aka ji na fitintinu, ana roƙon Allah duk wanda a alhairi Allah ka bashi. To kuma in Allah ya ba wani sai a ce a ba shi alheri ba, inda dai wane ne. Wannan abun ya kamata mu gyara. Tun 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 farkon duniya Allah da ya halicci 'yan Adamu ya san su, yake ce ma manzon Allah ka tambaye su ga abin da suke faɗa in sun shiga tsoro, su ce Allah in ka tseratar da mu za mu zan cikin masu godiya. Allah ya ce to ka ƙara tambayar su, shin wai man yunajjikum min adh-dhulumatil barri wal bahri, wane ne zai tseratar da ku a cikin waɗannan fitintunun? To ga maqulul qawli nan, qulillahu, ka gaya musu Allah shi ke tseratar da duk wanda ya shiga cikin wani tsanani. Qulillahu yunjikum minha wa min kulli karbin, duk wani bakin cikin da ɗan Adamu ya shiga ba mai fitar da shi daga cikin wannan bakin ciki in ba Allah ba. Kenan manzon Allah ya gaya musu Allah ka tseratar da bawa idan ya shiga bakin ciki, kamar an ba su ansa ne bisa ga abin da bakin su bai iya faɗi. Saboda wa illa mai qulu fala jawaba lahu, in dai ba su ce Allah ba to babu ansa, to su kuma ba su iya faɗan Allah. Amma lokacin da fitina ta zo za ka ga kowa ya koma Allah, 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 Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Summa antum, sannan ku mutane bayan Allah ya tseratar da ku daga bakan ciki, tushrikuna, sai ku dawo kuna tarantar da Allah da bauta bihi da wani Allah. Qul huwal qadir. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka gaya musu shi Allah nan shi adda iko ala ayyab asa alaikum azaban min fawqikum. Allah shi ɗai yake da ikon ya sauko muku da azaba ta saman ku. Idan Allah ya nufi jarabtar al'umma yana aiko musu musiba ta saman su kal hijarati. Allah yana iya aiko musu ƙanƙaru allati nazalat ala ashabil fili. Wannan ƙanƙarar ta wuta ita Allah ya ɗau matakin azabta ashabul fili waɗanda suka zo suka ce za su rusa ɗakin Ka'aba. Ita Allah ya ɗauki mataki akan ta ga ashabu lutin bayan an cire alƙaryar daga inda take aka juye ta, Allah ya umurci sama ta yi musu ruwan ƙanƙarun wuta. To wannan azabar da za ta sauko daga sama Allah ɗai adda ikon saukowa da ita. Wani ɗan Adamu ko bai son ka ya ce sai ya sauko ma da azaba. Ta yi gida kai kwancin ka ka karanta askaru ɗin da manzon Allah ya faɗa, ƙarya yake ba abin da zai iya maka. To Allah da adda ikon wannan to shi ake neman shi ya kiyaye. Au ko kuma min tahti arjulikum, Allah na iya aiko muku azaba ta ƙarƙashin ku kal hasfi, kamar yadda ya faru ga Ƙarun. Aka yi girgizan ƙasa, masu halaka suka halaka, shi kuma ƙasa ta kama shi. Au ko kuma yalbisakum, Allah Maɗaukakin sarki ya sa muku rarrabuwar kanu, yukhlidukum, ya cuɗan yadda ra'ayinku shi'a, ku zan jama'a jama'a muktalifatal ahwa'i, masu saɓanin ra'ayi wajen fahimta, abin da wannan kaso wannan baya son shi. Wa yuziqa ba'dukum ba'd ba'din, sashen ku kuma su ɗanɗani tsananin musibar sashe bil qitali ta hanyar yaƙan juna. Qala sallallahu alaihi wasallam, Manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa lamma nazalat hadhihi, lokacin da wannan aya ta sauka, lamma nazalat, lokacin da wannan aya ta sauka, annabi ce haza ahwanu aisar, wannan kan shi yafi sauƙi kuma shi yafi dama dama. A samu rabuwan kai, mutane su zan abin da ka fahimta daban, abin da na fahimta daban. In ni karatu ka ce ba daidai nake ba, in kai in ce ba daidai kake ba, in ni kafa dalili ka ce ƙarya ni kai, in ka kafa in ce ƙarya ka kai, to ya yi sauƙi bisa ga Allah ya aiko muna azaba ta ƙasa ko Allah ya aiko muna azaba ta sama. Walamma nazala ma qablahu, lokacin da waccan aya ta sauka wadda ta gabaci wannan, me suka ce? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'udhu bi wajhika, Allah ina neman tsarinka da ka saukasuwa ma al'umma ta azaba da samansu ko ƙasansu. Rawahul Buhari, Imamu Bukhari ya ruwaito wannan Muslim, a ya ruwaito wannan hadisi. Wa rawahu Muslimin, Imamu Muslim ya ruwaito hadisan ya ce sa'altu rabbi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na roki Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ja'ala ba'sa ummati bainahum, Allah kada ya sa yaƙi na al'umma ta musulmi tsakaninsu, wannan ya yaƙi wannan, wannan ya yaƙi wannan. Fama na'amiha, amma Allah ya hane ni wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala bai ƙyale manzon Allah akan cewa ya yi mai alƙawarin al'umma ta ba za su yi faɗa tsakaninsu ba, ba a karɓi wannan ba. Wa fi hadisin, a cikin wani hadisi, lamma nazalat, lokacin da wannan aya ta sauka, kala annabi ya ce amma innaha ka'inatun, lallai ita kan wannan ta ma riga ta kasance, walan ya ta ta'wiluha ba'd, ban samu wata fassara daga cikin ma'anonin da wannan aya ta kunsa ba bayan wannan ma'anar. Iya ma'anan kenan, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya musulmi suna da musuluncinsu, suna da imaninsu, amma fahimta su ba za su zan kala ɗaya ba. Kuma yana daga cikin wauta malamin da ke tara al'umma gaban shi ya ce duk wanda bai fahimci abin da bai fahimta ba ba daidai yake ba, ko ɗan wuta ne ko kafiri ne, ƙarya ne kuma kuskure ne. In dai sahaba za su fahimta, wannan ya dubi nan, wannan ya dubi nan a matsayin nassi ɗaya, to ba wani mutum wanda ya isa ya ce ya yi ijtihadi akan fahimtar nassi sai an fahimci abin da ya fahimta, ko an so ko an ki, kuma haka ba za ta samu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce unzur, ka yi duba ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kaifa nusarriful ayati, ko ta yaya muke bayanin ayoyi ga waɗannan mutanen addalalati masu shiryarwa, ala qudratina, akan ikon mu, la'allahum yafqahuna, ko cewa za su fahimta. In ma hum alaihi batilun, inna ma hum alaihi batilun, su gane cewa abin da suke akan shi banna ne, su daina. Wa kazzaba bihi qaumuka.
وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kullahum, ka gaya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa kazzaba bihi qaumuka, qaumuka mutanenka, wa kazzaba sun ƙaryata bihi da alqur'ani, wa huwa alhaqu, kuma qur'anin nan shine gaskiyar zance, ba wani zance na gaskiya wanda ya kai qur'ani ko kusa da shi babu. To gashi kuma Allah ya baka sun ƙaryata sun ce ba su yadda ba. Allah ya ce kullahum, ka gaya musu, lastu alaikum bi wakilin, ni fa Allah ya bani risala, na zo muku da Qur'ani, an umurce ni in karanta muku, in jawo hankalinku ga abin da daidai ku yi, in nusar da ku ga abin da ba daidai ba ku bari. Ba a wakilta ni sai na jawo ku da ƙarfi da yaji kun shiga musulunci ba. Fa ujazikum, bale in yi muku sakamako da cewa sai kun shiga kurole, ko kuma ni zai yi muku sakamako ga wanda bai shiga ba ga hukuncin shi. Inna ma ana munzirun, ni ɗin nan da kuke gani mujarradin Allah ya aiko ni da gargaɗi ne ga waɗanda ba su yi daidai ba. Saboda haka wa amrukum ilallahi, lamarin ku gaba ɗaya yana wurin Allah. Allah shi ke da ikon shiryar da mutum in ya so shiryar da shi. Wa haza, amma wannan ayar tana bayani ne qabla al-amri bil qitali, Gabanin a yi umarni a yaƙi, gabanin a saukar da surar yaƙi. Lokacin da surar yaƙi ta sauka, to Allah Tabaraka wa ta'ala bai bar su haka kawai ba. An ce wannan aya an yi nuskarta, yanzu kan daɗa ko mutum shi musulunci ko a yaƙe shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Allah mai girma da ɗaukaka a kullun janibin rahmaniya yake gudanarwa akan bayi, saboda Allah ya fi son gaba ɗaya al'umma su zama masu imani ya sa su aljanna. Da duk mutane sun yi imani Allah ya sa su aljanna, ba su amfanar da shi da komi ba. Duk mutane su yi fajirci a sa su wuta, ba su cutar da shi da komi ba. Wuta ba ta da amfani wurin Allah kamar yadda aljanna ba ta amfanin Allah. An yi ne don mu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala a koyo shi aka karanta Qur'ani, zaka ga bushara ta fi yawa bisa ga akasinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mutane al'amarin su wurin Allah yake, tare da suna matsawa. Mun karanta a jiya suna cewa in dai abin nan da Allah ya aiko ka da shi gaskiya ne, to ka roƙe shi shi muna ruwan duwar wasu wuta mana. Ai in annabi kake na gaskiya ka roƙi Allah zai yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce li kulli naba'in mustaqar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mustaqarrun, lokaci ya tabbata li kulli naba'in, ga kowane irin labari. Duk abin da kuka ji manzon Allah ya gaya muku ya ce zai faru, to akwai waƙatun lokacin da ya zanya fihi wannan abu zai faru cikin shi. Saboda haka in lokacin nan bai yi ba, abun ba zai faru ba. Wa minhu azabakum, daga ciki akwai azabta ku. Allah ya san lokacin azabta ku, in lokacin yayi kuma shi zai azabta ku. Ba ku za ku zaɓa ma Allah lokacin da Allah zai yi muku azaba. Amma wa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku yi sanin abun nan da manzon Allah mai tsira da aminci ke gaya muku. Wannan tahdidan lahum, ba da tsoro ne gare su don su daina izgili su dawo wa tafarkin Allah. Wa idza ra'aita alladhina, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk lokacin da kuka ga wayannan da yahuduna ke kutsawa fi ayatina a cikin Qur'ani, suna kutsawa in an karanta ayoyin Alqur'ani suna yi maganganu bistihza'in da izgili, fa'arid anhum. Wannan ayyamur rasuli sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani yana saukowa gabban ƙariyan, annabi na cikin masallaci, idan ya fita ya shiga gida, dama ana zaune mutane ne guda biyu. Akwai muminai khalisan waɗanda tuna zuwa na masallaci don Allah, don neman yarda Allah, su saurari karatun manzon Allah su je su gaya wa mutanensu. Akwai waɗanda munafukan Allah ne, amma sun sa rigar musulunci. Idan manzon Allah ya fita ya shiga gida, za su zauna da waɗanda suke gani sun yi su kwatanta imani a cikin sahabbai, ce ka jiya kun ji abin da ya ce, kuma hankali na ɗauka ai haka maganar nan akwai ban tsoro ha, ya kamata a bincike ta. In manzon Allah ya fito ya zauna, akar makallah, akar barka da zuwa, barka da zuwa. Wa'annan munafukan kenan. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan kuka ji irin wa'annan mutanen ko kuka ga wa'annan mutanen suna kutsawa cikin ayoyin Allah suna izgili, fa'arud anhum, ku kauda kai ga barin sauraren su. Wala tujalishim, kada ku zauna da su, hatta yaqudu fi hadisin ghairi, har sai sun kutsa cikin wani zance wanda ba wannan ba. Waccan aya ta ce idan kuka zauna tare da su innakum idan misluhum. Wannan aya kuma ba a haka ta zo ba a siga. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kada ku zauna da su har sai sun shiga cikin wani zance wanda ba wannan ba. Wa imma fihi idgamun nuni cikin an shartiyya fi ma za'ida. Fa imma yunsiyannaka shaytanu, kana nan zaune tare da su ana cikin zance sai suka fito da maganganun, kai ba abin da kaka nufi kenan ba, amma zama ya sa mutum ɗan taban jama ne, ana zaune ana maganganu sai ya ƙillo magana ta addini. Wallahi jiya na ga wani abin mamaki a kasuwa wanda mutanen guda biyu sun cancanta a yi musu bulala.
Ɗayan ya shigo kasuwa yana wasa da ɗaya, wannan akan teburin sana'an shi. Shi wannan mai teburin sana'a, bisa ga dukkan kyaukyawan fahimtar da na yi mishi, ɗan ɗariƙa ne. Wannan wanda ya fito daga kasuwa ya ciniki, shi kuma yana biyan mazhaba ta Izala ne. Yana fitowa sai ya ce ma mai teburin nan, wata ya kama yanzu harkar bid'a ku za ta tashi. Ɗayan can kuma sai ya ce, to ai duk cikin Qur'ani babu Izala, babu abin da ya ko bori ya yi Izala asali, don shi bori an ambata cikin Qur'ani. Cikin kasuwa aka rama kallahu. Duk wa'annan istihza'i yake yi ba. Wannan istihza'i shike wa wannan akan abin da ya fahimta, wannan ma istihza'i shike mishi akan abin da ya fahimta. To da za a ja maganan, za ka ji an fara quotation ɗin aya. Kuma idan aka faɗi ayar da ta yi daidai da abin da aka faɗa akan aƙidar da wannan yake akai, wannan zai ƙoƙari ya quotation ɗin wata don ya goge wannan. Kaga istihza'i ake yi. To Qur'ani bai yadda da wannan ba. Idan aka ga mutane suna istihza'i wasu wasu ga abin da ya shafi ayoyin Qur'ani, a tashi a ƙyale su. Amma in mu'amala ce ta rayuwa, akramakallahu, tsakani da Allah an cuce mu ha, wallahi an cuce mu. Sai dai mu ci gaba da roƙon Allah shi sa masu imanin da muke da su su ji tsoron Allah su gyara mana. Mutum ne ya tabbatar da a fahimta ka yi shi gane abin da daidai, amma tun da ba huska guda kuke kallo ba, duk abin da ka faɗi bai yadda ba. Kuma wannan kada ka ɗauka sai ɗan ƙungiya kaza ko ɗan ƙungiya kaza, kowanne ɗan ƙungiya yana da wannan ra'ayin, sai ya kare abin da ƙungiyar shi take akai, ko da ba daidai ba ne, ko da ya fahimci kai abin da ka gaya mishi daidai kake. Kaga ai ba addini muke yi ba, son rayuwa muka bi. Mi Qur'ani ya ce? Afa man ittahaza ilahuhu hawahu, mi zai biyo baya? Akwai matsala, saboda wanda ya riƙe son rai, fa adallahu ala ilmin, Allah madaukakin sarki zai batar da shi ko da yana da ilimi. Eh, magana sai an gano batacce ne ke magana, kuma yana da ilimin, saboda mi? Son zuciya ya riƙa, ba gaskiya yake nema ba. To gashi dai Qur'ani sama ga shekara 1400 da wani abu yana maimaita mana abin da ya yi taliyin da lokacin da muke rayuwa a ciki. Wannan shi ke nuna maka Qur'ani ba ƙaramin littafi ba ne, ba ƙaramin mu'jiza ba ce. To idan suka zauna cikin wani zance wanda ba wannan ba, to kuna iya ku zauna tare da su. Lokacin da wannan aya ta sauka, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hankalinsu ya tashi. Suka ce, ya Rasulallahi, idan abin ya zama haka ba mu iya zama masallaci bale mu yi sallah. Don wallahi abin da ka hana munafukai suwa ayoyin Allah izgili, zaman ka cikin mu, da ka daga sai sun yi abinci, da ka daga sai sun samu abin da suka faɗa. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, to ai babu komai. Wa in ma yunsiyannaka shaytanu, in shaydan ya mantar da kai, faqa'atta, ka zauna ma'ahum tare da su, to fala taq'ud ba'da dhikra, kada ka ci gaba da zama da su bayan tunatarwar da Allah ya maka. Ka tuna an ce ka a zauna da su, yanzu darura ce. To amma in uzuri ya sa ka tuna, ka tashi ka tafi. In uzuri ya haɗa ka tare da mutane waɗanda adda wannan sifa, to ka zauna da su bisa ga zarura. Kila mota kuka shiga, ka biya kuɗin mota, baka da yadda za ka yi, sai ya faɗi abin da ya faɗa. Kila irin abin da ake yi, mai mota ya ɗauke mu a cikin mota, saboda rashin wayewa ta environment, ka ɗauko mutum 10, sai ka ɗauki kases ka sa, ƙila uku daga cikinsu fahimta su ɗaya da kai, bakwai ba fahimta su ɗaya ba. Duk abin da ake faɗa cikin wannan kases, kana cutar da waɗanda suka biya ka kuɗi ka ɗauko su, kana cutar da su ne a ƙa'ida. Sannan a doka ta wuraren da aka ci gaba, idan ka shiga mota kana da abin da kake so ka sa, an yi wa mota inda aka liƙa airpiece, ka sa ka ji kai ka son abinka. Wani ma za ka ga kintakilin jahilin Allah ta'ala, in ya shiga mota waya shi yake buɗe balon, wai kowa hijiya ko hina so ko bai so. Idan kai magana ka ce ka kashe muna wannan abun ka ya shafa, sai a tada fitina cikin mota. Kuma babu inda ya halatta a ƙa'ida ka dami wani cikin abun da ya shahe ka. Kai ke da buƙatar abu, ka sa abinka. Muna da wannan rashin wayewan, don ba wayewa ba ce. Za ka ji wani lokaci ko da za a sauka a cikin mota, tsakanin direba da fasinja ana zage-zage, wani lokaci tsakanin fasinja da fasinja ana nune-nune. Wa ya samu wannan? Ba wanda ya samu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, in ka tuna, to fala taqud, kada ka zauna ba da zikira, bayan tunatarwa, ma'a qaumi zalimina, tare da mutane waɗanda suka zalunci kawunansu.
An aje zahiri ne a mawdu'i na mudmari saboda abu ne wanda siyakin aya ya nuna da haka. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gane abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke so mu aikata mu aikata, mu gane wanda Allah bai so mu nisance shi. Sababin nuzuli wannan aya, wa qala almuslimuna, musulmai sun faɗa sun ce, in qumna, in mun tashi, kullama khabu, duk lokacin da suka kutsa cikin ayoyin Allah, to lam nastati, ba mu da dama an najalisa fil masjid, mu zauna cikin masallaci walau lahaba, wa amma tufa, ba mu da dama mu yi tawafin ɗakin Allah walau marra, saboda a wurin ɗakin Allah suna nan, a cikin masallacin Allah suna nan. Saboda haka ya za mu yi, ya za mu yi? Fa nazala, sai wannan ayar da za mu karanta gaba ta sauka. Wa ma alal ladina yattaquna.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ma alal ladina yattaquna min hisabihim min shay'in, min shay'in, wani ɗan abu komi ƙanƙantar shi, to wa ma bai zamo ba alal ladina yattaquna akan waɗanda suka ji tsoron Allah min hisabihim, daga cikin rabo mai muni da za a ba waɗanda suka kutsa cikin ayoyin Allah. Masu imani da suke zaune sun ji ana miyagun maganganu a cikin ayoyin Allah, ana izgili, ran suna ɓaci in an faɗa. To wannan rabon na mummuna da Allah ka ba waɗanda suka kutsa cikin ayoyin Allah, kai mai imani da kake zaune bai shahe ka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai saka cikin su ba. Ma'ana waɗannan mutanen idza jalasuhum, in suka zauna tare da miyagun mutane bisa ga larura, walakin sai dai alaihim, duk abun nan da kaji an faɗa zikira ne, tunatarwa ne ake yi, taskiratan lahum, tunatarsuwa ne gare su, wa mau'izatan, saboda a gane illar zama da mugu, in akwai yadda za a yi a kauce ma mugu a zauna ba tare da shi ba da yafi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ana tunatarwa ne wa mau'izatun, tare da wa'azi, la'allahum yattaquna, don mutane su kiyaye ga barin kutsawa cikin ayoyin Allah. Wa zaril ladina.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa zarin ladina, Allah ya ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka kau da kai ka ƙyale waɗannan mutanen da ittakhazu dinahum la'iban wa lahaw, waɗanda suka riƙe addinin su matsayin wasan yara ko suka riƙe addinin su matsayin biyar son zuciya, bistihza'ihim bihi, saboda izgilin da suke yi ga addini, wagarat humul hayatud duniya, sannan rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Kaji wannan, wato ba wanda ya san ɗan adamu in ba Allah ba. Ashe in kaga mutum na izgili ga addini, ne ya ruɗe shi? Rayuwar duniya. Ba abin da ke sa ɗan adamu ya ruɗu ya yi izgili sai ganin an ba shi dama. Ko komi girman mutum, Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa shi da ciwon ciki, in aka yi awa 2 zaka gano ba kowa ba ne, useless ne, amma an ƙyale shi ne. Saboda haka ya ruɗu da rayuwar duniyar da yake ciki. Allah ya ce to kaji mataki na ɗaya da ke sa suna rena Allah suna istihza'i, rayuwar duniya ita ta ruɗe su. Wala ta'rad lahum, kada ka bijira akan su. Wa hadha, shi ma wannan qabla al-amri bil qitali, gabanin ayi umarni da yaƙi ne. Wa dhakir bil qur'an, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa dhakir bihi, kai wa'azi da alqur'ani, kai ma mutane wa'azi da qur'ani, an tusbala nafsun, don ka a miƙa rayuwa zuwa halaka bima kasabat. Idan aka ƙyale rayuwa ba a yi mata wa'azi, Za ta yi ta aikata laifi, za ta yi ta aikata laifi, za ta yi ta aikata laifi, kuma ƙarshe a yi mata hukunci da abin da ta aikata. Yana da ban tausayi, wata rana Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, lokacin yana halifa, aka kamo wani mutum ya aikata laifi. Sayyidina Umar ya ce, to a karamaka Allah, ka yi laifi kuma mun kaga hukunci za mu yi maka. Sai ya ce, da wani dalili? Aka ce saboda haka Allah ya faɗa a Qur'ani. Ya ce to ai shi bai ji ba a cikin Qur'ani. Sayyidina Umar ya ce baka ji ba? Ya ce wallahi ban ji ba, ban taɓa jin wannan ayar ba, wallahi da na ji da ban yi ba. Sayyidina Umar ya ce wallahi ka bani tausayi, kuma na yadda da ka ji da baka yi ba, amma kuma haka za mu yi ma hukunci. Ai ka ban tausayi ke. To saboda haka wa'azi yana da kyau a yi wa mutane. Wani abin da zai aikata bai ko sani ba, da ya sani bai yi. To in ba a yi ba zai miƙo ya aikata kuma a yi mai hukunci da shi. Allah bai zalunci, saboda ya riga ya aje doka. Rashin sani laihinka ne, don an ce ka nemi sani, to sai baka nema ba, ko bai hana ya maka hukunci. Sai na Umar ya ce ku je ku yi mishi hukunci, ka yi haƙuri. Aka hukunta shi. Shi a muhari ma sai na Umar ya ce to yanzu ya sa ƙa'ida kowane masallaci a nemi wani wanda zai zauna yana karanta Ƙur'ani, yana wa mutane bayanin abin da Ƙur'ani yake a kai, saboda mutane za su zauna kara zube, ba su san abin da Allah ya faɗa cikin Ƙur'ani ba, suna aikata laifi irin wannan, kuma ba a barin hukunci don baka sani ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce aiwa mutane wa'azi gabanin rayuwa ta miƙu ta aikata wani aiki wanda ba daidai ba, kuma ya zo a yi mata hisabi da wannan abun da ta aikata. Laysa alaiha min dunillahi waliyyin wala nasir wala shafi. Sannan ba ta da wani mataimaki. Laysa alaiha min dunillahi waliyyun, waliyin wani mai taimako, laysa bai zamo ba, alaiha akan wannan rayuwar, min dunillahi wani Allah, wala shafi'un bale mai iya karɓo su beli. Saboda abin da ake ce ma shafa'a a ƙa'ida ta istilahi na malaman fanni, in ka fassara ta tahi ma'ana ga beli wannan da muka sani, duk da beli ba Hausa ba ce, amma dai Hausa ta are shi ya zan yaren mu ko. Saboda abin da ake ce ma fansa, ka cimma mutum inda bai iya fitar da kanshi, ka karɓo shi ko ta hanyar ba da kuɗi ko ta hanyar alfarma ka karɓo shi. Yanzu me kai? Ka bele shi. To idan aka je gaban Allah ba mai iya maka haka, ba mai iya maka haka. Amma idan aka yi maka wa'azi ka kiyaye abin da zai sa a tsare ka gaban Allah, kaga an taimake ka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu. Wa in ta'dilu, Allah madaukakin sarki ya ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk yadda ka kai matuƙa ga yin adalci. Jama'a mu saurari wannan ayar. Alhidabu bin nabiyyi yuridu bihi ummati. Ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk yadda ka kai matuƙa ga yin hukunci, duk yadda ka kai matuƙa ga yin adalci, in ji wa? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa in ta'dil kullul adali, duk yadda ka kai matuƙa ga yin adalci, duk yadda ka kai matuƙa ga neman fansa, la yu'khazu minha. Akwai ban tsoro ba. Yanzu nan a tsarin da ƙasar mu take ciki, muna roƙon Allah shi gyara muna, muna jin abin da manyan taka faɗi. Kana kai wani matsayin da idan aka kai ka gaban alƙali, kai ne alƙali, iya kashi biro yake riƙewa alƙali, musamman in ka tara kayan da ba naka ba suka zan naka. Iyaka tsiya a ce an turo ma wasu masu suna wai EFCC su zo, kai ne ciyaman na zama wallahi, don kuɗi na hannunka, kuma kai zaka waɗi yadda za a yi, kuma duk wanda a wurin kuɗi yake so. Saboda haka akwai beli ke, akwai beli a karan makallawa. A yanzu za a yi beli inda za a zo da kursun gumin ɓarawo ya yi kusan wace ƙasa, ka je ana haɗin ranka ya daɗe, kuma wallahi haka za a ƙare zaman. Allah ya taimake ka, kuma Allah zai taimake shi wurin da addu'o'insu ba ko inda yau da gida ba, saboda kayan mutane na hannun shi. To ranar lahira ba a iya haka, ba wani wanda ya isa ya haka ranar lahira. Wannan shi ke nuna maka ƙarfin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk yadda suka kai matuƙa, duk yadda ka kai matuƙa, ba za a karɓa ba ma, ba a so. To wai mi mutum ni za a yi da kuɗi lahira? Ni za a yi da kuɗi lahira? Misali wanda ya je tallar ruwan teku, to Allah bai tuna maka ne asiri ba. Amma mun karanta a cikin wani littafi ko mai arziki ko a kwara ya sai da ruwa. Ranar ina magana da wani dan uwa almajiri, abin ya bani tsoro. Akar makallahu, duk littafan nan yanzu ba a karanta su a secondary ba.
Irin su Magana Jari Ce, Ruwan Bagaja, Jiki Magayi. Malam, ilimi a ciki kumshi har na rabon gado wallahi. Ilumma da hikima. Yanzu ka dubi labarin Kalala da Kalalatu da yake ciki. Wanda miji ne ya rena matar shi, kullum ya dawo da gona, ko mata hutawa babu komi sai mu ɗai ka wahala. Ta ce kai ba wannan za a yi ba. Gobe ni zan tafi gona in yi noma, kai ka tsaya gida ka yi aiki. Ya ce to ki tai ki ji wahalar da maza ka ji. Shi kenan, tun da safe sai ta ɗauki kalme ta yi gona. Ta fara noma, abokan miji suka cinke ta cikin rana, sai suka zo, ina mai gidan? Ta ce ai yana gida, jiki ya kaji. Kaga karamci na mata. Sai kowansu ya ɗauko kalme ya ce to koma inuwa. Noman da ya kai na rana sai suka yi uku ɗin shi. Tana inuwa kwancinta. Shi kuma yana nan gida ya zuba dawa yana niƙa, sai ya ji jaki ya yi kuka. Ko da ya je sai ya ga jaki ya ɓata wasu abubuwa, ya yi ɓarna cikin gida. Sai ga, a to ya za a yi? Sai ya ɗauko igiya sai ya ɗaure jakin, sai ya ɗora igiya guda ga ƙafar shi. Wai yanzu in yana niƙa, in jakin ya fisga zai ji ya yi ɓarna, to zai ji. Ashe jakin ya zagayo ta bayan rufi har ya taka sama ya hau wata tsohuwar shigifa da ciyawa ta hito. Miƙa jaki bisa shigifa? Ya ci ciyawa. Sai ɗai shigifa ta burma da shi. To yanzu tun da ta burma da shi, igiya ta ƙare. Saboda haka sai aka jawo kalala bishi shishi bishi shishi. Jaki ya faɗa cikin ɗaki, shi ko gashi sama yana reto tun da igiya guda ta. Har matar ta dawo gida. Ko da ta dawo gida, gashi an fara niƙan dawa, ba a yi rabi ba gari iska ya kwashe sauran dawa ta tuɓe, ga mai gida na reto, ga jaki can cikin shigifa shi na harkokin gaban shi. Ce me faru ranka ya daɗe? Ya ce ai wallahi keji keji keji. Ta ce to, amma da ka dawo ka iske ba mu gama abinci ba da ka yi zage-zage. Ta banye shi, ta zo ta wanke mai jiki, daɗa ta je ta yi niƙa ta nema musu abin da suka ci. Me aka samu wannan labarin? Eh? Karanta so, amma mai sunan shi waɗanda muka yi sakandare yan set ɗinmu? Sunan shi Kwadda Rawar Wani Sai Ya Rasa Turmin Daka Tashi. Kaga wa'azi a ciki. A karamakallahu. Da wani shiri nasu mai ban tsoro tare da wa'azi, kuma kuna aji uku, aji biyar firamare aka fara shi kamin ku je secondary school. Saboda ana so ku natsu, kun zan murahiqin kamin balaga ta zo ku san abin da kuke ciki. Akwai tarihin Ni Ban Ji Ba. Ni Ban Ji Ba. Shi ma Abubakar Imam ya rubuta shi. Ni Ban Ji Ba ya tashi yana ganin talauci ya ishe shi, sai ya ce zai je birni. Da ya taso da 'yan sandan shi ya zo birni, yana shigowa gari sai ya ga shanu ba su da iyaka. Sai ya ce, "Do Allah ina tambaya." Sai ya tare wani ya ce, "Do Allah wa ke da waɗannan shanun?" Sai ya ce, "Ni ban ji ba." Maganar da ya wanda ya tamba bai jin yaren shi, sai ya ce mai, "Ni ban ji ba." Sai ya ɗauka, a'a, ni ban ji ba shi adda shanu. Sai ya ce, "Kai, garin nan ni ban ji ba ko akwai magana." Ya shigo gari ya ƙara gaba sai ya ga wani ƙaton bene. Sai yana tambaya, "Do Allah wa adda benen nan?" Wanda ya tambaya ce, "Ni ban ji ba." Ya ce, "Kai, ni ban ji ba da shanun nan da benen nan?" Ya ce, "Ƙasar nan ba wanda ya kai ni ban ji ba sule. Kai, ni ban ji ba akwai arziki." Ya ƙaro gaba ya tarar da mutane yara da manya, maza da mata, wannan ya faɗi a tada shi suna kuka, "Wayyo, wayyo," ga wani can bisa na'ashi an ɗauko gawa. Sai ya tare wani ya ce, "Me ke faruwa? Wancan da ya mutu wane ne?" Sai ya ce, "Ni ban ji ba." Sai ya ce, "A wai duk iyakar ta kenan, duk abin nan da shanun nan da gidan nan da duk ɗaukakan nan yanzu ni ban ji ba ne a can." Ya ce, "Kai, bari in koma in dangana ga Allah ya yi." Kaga wa'azi a ciki. To suna da amsalul hikamu da yawa cikin waɗannan littafan. Wallahi suna da yawa, akramakallahu, da yawa suna nan cikin Magana Jari Ce. To ire-iren waɗannan abubuwan idan ɗan Adamu ya karanta su ya zo ya yi muƙarana da abubuwan da addini ke koyarwa, sai ya gano al'umma Hausa sun taso da wata atifa ta koyar da addini ko ba a buɗe littafi ba. Magabata za su baka labari, kaza ya faru, kaza ya faru. In ka duba sai ka ga addini ake koya maka amma ta hikima. Yanzu ana so a nuna maka komi girman lamari, komawa ga Allah ya yi shi. Don duk ga duniya, wa mal hayatud duniya illa lahawun, illa menene, la'ibun wa lahawun Gashi ni ban ji ba ne, duk abin da ya tara gashi ƙarshen shi yau kuka ake. To yanzu kenan ko da ya zo ya tara shanu ya yi bene. Daga ciki akwai abin da aka koya mana na kabar bawa tsakanin shi da Allah. Allah na azurta mutum sanda kake so da sanda baka so da sanda Allah ya so. Wani bawan Allah ne yayo iccen shi. Itace ma da yake yana sayarwa, yana da 'yan jakunan shi. Ranar sai ya yi bako gidan shi. To, da ya yi bakon nan ya je ya gaya mishi duk abubuwan ka faruwa, abubuwan ka faruwa, abubuwan ka faruwa, sai ya ce sai ka sai da ɗan jakin. Sai ka kawo kaza ba. Ya zo ya kawo ya koya mai abubuwan da ake yan dabaru, yan dabaru, yan dabaru, sai ya ga buƙata ta biya. Bayan wancan bakon ya tafiya, wannan bawan Allah sai ya ɗauki jaki ya je kasuwa ya sayar. Sai ya so 'yan takardun shi da 'yan allunan shi da 'yan hatumman shi. Sai ya zo ƙofar gidan shi ya rubuta suna ne Malam Lamiru mai gani har hanji. Yanzu duba za a yi kenan. Ya ɗebo ƙasa ta ya sa bisa ga ɗan abu ya share, yadda ƙaton littafi ne ya rawani ya zama ne. Mutanen gari na dariya, ya haukace ya sai da jaki ne wai yanzu malami na. Ina ruwan Allah. Ranar sai aka yi wani babban attajiri sata. Babba ƙwarai. Aka yi juyin duniya ba a gane ba, sai ya aika a ɗauko mai wannan malami. Sai aka zo da shi. Da aka zo da shi aka zauna, malam kaji kaji labari na, ya ce ba komai ranka ya daɗe, insha Allah yau buƙata na biya, za a gane su. Aka kai shi ɗaki aka aje ƙaton jahili babu abin da ya sani. Akwai abin da ya sa nake son yi maganan nan. Ƙaton jahili babu abin da ya sani, amma wa ya ɗauki responsibility ci da shi? Allah. Kuma sai ya ci da shi. Ba ruwan Allah da jahilcin shi. Yana nan dare ya yi sai aka ce a tai a kawo abinci. Yaro ɗaya da ya je kawo abinci sai ya aje, ya ce akan makallahu barka da ƙoƙari, ya ce sannu. Bayan aje abinci ya ce kaga ɗaya. Wai shi abin da shi ka tunani, kaga ni'imomi ɗaya daga cikin ni'imomin Allah, yanzu ga abinci mai daɗi wanda ban iya ci gidana an kawo. Aka sake aiko wani ya zo da abinci da kaya ya aje, sai ce alhamdulillah, ya ce kaga na biyu. Can aka aiko ɗan mai gidan wanda shi ya shirya an kai satan, ya kawo ruwa da 'yan kayan cemin cemin, ya ce alhamdulillah, kaga na uku. Dare ya tsala sai sun kai mitin su uku, sai sun kato sun ce aka rama kallahu kuɗi na wuri kaza, sannan ka rufa muna asiri ga kaza, don Allah kada ka tuna muna asiri, tun mun kawo ma abinci mun ga ka gane mu. Ya ɗibi sun ne ya cika cikin aljihu ya zama ni ne ya ta janta zuwa ta. Tun da sahe ga mai gida ya hito. Karmakallahu ya ce a ranka da ya buƙata ta biya tun jiya, ka tai wuri kaza za ka tarar da kuɗi kaza amma sun taɓa kaza. An ka ce an ka ɗauko kuɗi cas da suke. Alhaji ya ɗibi kuɗi masu kyau ya bashi, ya taho ya kashe wannan gidan, ya sake gina mai gida. To wannan abin da ya kamata duk wanda almajiri shi gane, kakka ga kayi karatu har gashin kanka ya ɗebe baka samu komi ba, kila ba haka Allah ya nufa da kai ba. Kakkai tunani a ai wancan dan ungo ku sabbi ɗaya iya amma in ya hita kuɗi ya ka samu, ba ruwanka ba ne, Allah haka ya kaddarta. Amma ya ishe ka alfahari kai ko radina qismatal jabbari fina lana ilmun walil jihali malu. Wa ya faɗi wannan? Sayyidina Ali ya ce fa innal mala yafna an qaribin fa innal ilma yabqa la yazalu. Yace in dai dukiya ce kake gani wallahi karewa za ta, amma ilimi sai dai in kan mutu masu kuka su yi kuka ka ta yi da abu. To duka dai mun kawo wannan ne a matsayin misali mu gane girman Allah kuma mu rinƙa wa juna wa'azi. To waɗannan abubuwan haka ake koyar da mutane, haka ake koyar da mutane. Duk matashin da ya taso da haka ya sani. Yanzu kuma kana zaune cikin halo sai ka ji an ce a buɗe Fikto aka kira ne ko wani ɗan Kaduna na mai kuwa. Yana nan wani da ake sawa Arewa 24. Malam kada ku tsaya wani dabaru, kowa ya san shi, da Allah ku faɗi suna ne Fikto a suna ne ko mene ne? Eh?
Na MSG.
Na MSG. Akar maka lawo da ka shigo gida sai ka ga yaron kana fam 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 fam, kai ka san kayi hasara.
Kuma duk yaran mu sun iya a karamaka Allah. Sannan ba yanda za ka yi, amma mahi sauƙi yi ƙoƙari su zanka karatu su iya addini, suna bari. Wallahi in ka kisa yaron ka makaranta nomis ji zai koma. Saboda lokaci ne aka ramaka Allah. In ma ka fita neman abinci kana tare da shi. To ba ma shi adaban mamaki ba, uwa ta ma ta hishi son a buɗe nomis ji. To ya za ka yi da wannan rigima ita? In ma ba ta buɗe nomis ji, tana da wani kasin na inda ya mi suna ne? Mai fassara.
Algaita.
Eh?
Algaita.
Algaita? Faɗa ni suna ne? Algaita. In ma ba ta da shi, akwai ɗan lokaci da an ce an fara wani labari, za ka koce ta sheka ta ɗauki waya, labari na kaza kai kuce. To wa'yancan mutanen da wa'yannan littafan suna aka koya ma yaro yana haddacewa. Duk da gatana za a yi, duk da gatana, wallahi za ka iske gatana mai ma'ana za a yi. Duk da gatana mai ma'ana za a yi. In ka dubi labarin Ƙoso da Jumrau, ɗayan sarkin noma, in ka dubi labarin Nomo da Ƙoso da Jumrau, in ga sunan ƙarshe sai ka ga labarin wani abu yake karantar da kai, amma ba haka ɗai ba. To mu ma wannan lokacin da muke ciki, abubuwan da ake yi alkhairin su ya yi sharrin su yawa tsakani da Allah. Amma wajen yi da saƙon ne ya kamata a ɗan gyaggyara wasu abu. Allah ya ba mu ikon gyara don abin cikin muke yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ita lahira kenan. To ula'ika, waɗannan mutanen da kake gani, ubsilu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya miƙanta su bima kasabu, ga abin da suka aikata, lahum sharabun min hamimin. Allah shi kiyaye. An riga an tanada musu ruwan da za su sha na ruwan zafi cikin wutar jahannama. Ba su da wani ruwa wanda ba shi ba, shi za a ba su. Ma'un, ruwa ne, baligun nihayati, waɗanda sun kai matuƙa ga zahi, a baligun ko waɗanda suka kai matuƙa ga nihayatul hararati, faifayewa a wurin zafi, wa azabun alimun, tare da azaba mai raɗaɗi, mu'limun, bima kanu yakfuruna. Kuma duk wannan sakamako sun same shi sakamakon kafircin da sun kai. Allah ka kiyaye mu daga kafirci.
قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا، ما لا ينفعنا ولا يضرنا، ونرد على أعقابنا، ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kul, ka faɗa ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ana da uwa min dunillahi, yanzu saboda Allah, in dai banda bacewar basira, ku kafurai kuna nuhin mu zo mu bautawa wani wanda ba Allah ba? Wannan da kuka ce mu bautawa wanda ba Allah ba, to gunki ne, ma la yanfa'una, bautar shi bauta ce da bata da amfani gare mu bi ibadati, wala yadurruna, shi din in ba mu bauta mishi ba bai iya cutar da mu da komi in mun ka bar bautar shi, wa huwal asnam. Wa nuraddu ala aqabina, in muka yi haka kenan kuna so a dawo da mu akan inda muka baro kenan. Ana cewa menene ta koma kijanta na tsamiya ko ungulu. Wanda yake musulunci aka ce ya koma bautar gunki, ai ta leko ta koma kenan. Kuna son narji'u, mu koma mushrikina, mu koma masu shirka ba da bayan iz hadana Allah, bayan Allah ya shirye mu ilal Islami. To wanda duk ya samu imani ya juya ga barin imani ya kama wani abu daban, to matsalar da ya samu kalla zista hawa shaytanu, misali ne guda ga wanda shaiɗan ya batar fil ardi, a bayan ƙasa, hairan. Wannan malamai na cewa ɗemuwa wani nau'i ne wanda mutum ke samu halal cikin ƙwaƙwalwa saboda bijirowa na shaiɗan. Za ka ga mutum ya yi tafiya, ya yi tafiya, ya kai bakin ƙofar gidansu, sai ya ga ba na a gidansu ba, sai ya juya. Da yawa an cimma mutane cikin daji sun mutu saboda wannan, amma alhamdulillah yanzu abubuwan suna raguwa. To kamar wanda shaiɗan ne ya ɓatar Fil ardi, a bayan ƙasa, hairanin, yana mai ɗemuwa, mutahayyiran, yana mai ɗemuwa, la ya dari, bai yi sanin aina ya sabu, ina zai tafi ba. Lahu ashabun, tare da shi akwai abokai, rufqatun, yana da wasu jama'a, da unahu, waɗanda ke kiran shi ilal huda, suna ce mai zoga inda hanya take, liyahduhu, don su shiryar da shi a tariqa, ta farki. Yaquluna lahu, suna ce mishi itina, zo muna, taho mu nuna maka inda hanya take. Amma tare da haka shi ganin shi kai ba daidai suke ba, saboda haka bai kamata a bi su ba. Kul, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka gaya musu, inna hudallahi, lalle shari'a Allah, allazi huwal islam, wanda shine addinin musulunci, huwal huda, addinin musulunci shine tsintsan shari'a, wa ma adahu, duk abin da ba musulunci ba, balalun, bata ne. Wa umirna, mu ko jama'an musulmi, Allah ya umurce mu an muslima, mu miƙa wuyan mu, bi an muslima li rabbil alamin, lalle mu miƙu mu jayi zuwa Allah madaukakin sarki. Wa an aqimu salata.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون. صدق الله العظيم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ci gaba da bayani wa an uqimu salata, kitabun ne manzon Allah na magana akan abin da Allah ya umarci al'umma su sani. An umarce mu mu tsaye da sallah, wattaquhu, an umarce mu mu ji tsoron Allah, wa huwa allazi ilayhi tuhsharuna. Wa huwa allazi, Allah Tabaraka wa ta'ala shine sarkin nan da ya zan tusharuna, za a tara jama'ar duniya gaba ɗaya, ilaihi, zuwa wurin Allah. Lalle an umarci jama'a su ji tsoron Allah saboda za su tsaya gaban shi. Wa huwa allazi, Allah shi a sarkin nan da khalaqa samawati, Allah ya halicci sammai, wal ardi, da ƙasai, bil haqqi, da gaskiya. Wannan halittar da Allah ya yi musu, ya halicce su ne da gaskiya bisa ga cincinta. Saboda haka waskur, kowane bawa ya je ya yi tunani, yau ma akwai wata rana, ya ƙulu, da Allah zai faɗa, li shay'in, ga wani abu, kun fa ya kunu, ko yawmul qiyamati. Ya ƙulu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai faɗa, lil khalqi, ga halittu baki ɗaya, ƙumu, ku taso daga kaburbura, fa ya ƙumu, sai kowa ya tashi. Qauluhul haqq, wannan zancen ya shiga ko? Eh, to, sauran minti 5.
قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. صدق الله العظيم.
To wannan ita ce ranar alkiyama, qaulul haq, wannan kuma shine zance na gaskiya wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya tabbatar. As-sidqu, gaskiya, alwaqi, wadda za ta kula mahalata. Walahul mulku, yinin ranar alkiyama mulki gaba ɗaya ya tabbata ga Allah. Walahul mulku yau min a milkin wannan ranar ya tabbata ga Allah, yau mai yunfahu fi suri, ranar da za a yi bushi a cikin ƙaho. Nafhatu saniya, bushi na biyu, min Israfilu, lokacin da aka yi wannan bushi. La mulka fihi da gairihi, wannan ranar ba mulki ga wani wanda ba Allah ba. Allah zai ce liman mulki yau, wane ne ke da mulki wannan ranar? Bayi ba su iya karɓa ma Allah ya ba kanshi ansa da kanshi. Lillahi wahidul qahhar alimul ghaib, Allah shi ya san duk abin da ya faku ko menene, wa shahadati, Allah shi ya san abin da yake bayyane, ma gaba wa ma shuhida. Wa huwa al-hakimu, Allah shine gwani, fi khalqihi al-khabiru, Allah shi an masani ga abin da a ɓoye kama abin da yake bayyane. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waskur, ka tunatar da su ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, tunda sun san sira, sun san tarihi, ai sun san abin da ya faru tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da mahaifin shi. Is qala Ibrahimu, Lokacin da Annabi Ibrahim ke faɗa li abihi Azara, huwa laqabu, wannan Azara laƙabi ne gare shi, amma sunan shi na ƙwarai Taraha. A tattakhizu asnaman aliha, yanzu baba saboda Allah mu ɗauko itace, mu ɗauko gizago, mu kama ma ka sassaƙa wannan abun kuma ka ce mu bauta mishi, don Allah baba mun yi gaskiya? Inni araka, baba ni dai ina ganin ka wa muka da mutanenka da kuke da wannan kilif ko wannan gam na cewa a sassaƙa gunki a sai suwa bittikhaziha, a cikin riƙon gumaka abin bauta, wallahi ina ganin ku fi dalalin, a cikin rashin ganewa, mubinin, wanda yake bayyane, anil haƙi. Wallahi baba ku gane gaskiya ba, da kun gane gaskiya ba haka ya kamata ku yi ba. Amma in ka je kiran na sama da kai kace mai kai batacce, kai lalatacce, kai kahiri, mai sauraren ka. Yana daga cikin abin da ya kawo mana tasgaro a karatuttukanmu. Ina iya tuna mun halarci wani sarki a Jos wanda ya muna wani bayani mai ratsa zuciya, ya ce wallahi kamin rikicin Jos ya barkace, wannan rikicin dai da aka yi ta yi, ya ce wallahi da su da zuriyarsu masallatai suke, gidan musulmi suke. Babban sarki ne, ya ce abin da ya ɗaiɗaita mana kai ya rarraba mu a ƙasanmu, ya ce sai mun dawo da masallaci mun zo gidan musulmi za mu ci abinci, sai ka ji ayansu su ce ina kun ka haɗu da ɗan ƙwaro. Ya ce abin yana ɓata mun rai. In muka ta iyayenmu abin da suke nuna mu su ce to gashi nan mun ce ka ku bi su, gashi nan ƙwari suke kiran ku, ƙwari kuke. An yi ta yi a karan makan labu. Ya ce koko sai ana ci abinci a ɗebo gehe a aje musu a ce ku ci da shi, ɗan kahiri yana ji. Aka zo abin da muka yi irin namu na zamani ya zo ya ƙara wargaje abin. Yara sun taso babu aikin yi, babu mi, babu mi, aka zo aka zura cikin 'ya'yansu da matansu aka yi ta abinciya. A haihi ɗiya a waɗiyan ga wasa a bar musu a ce ba a so. Sai ƙiyayyar ta ƙara ƙaruwa. Har abin da ya faru ya zo ya faru. Amma idan aka zo wajen fatawa da wajen jan hankali ya za a yi a karɓi mutane su shiga musulunci, za ka ga malami ya tsaya na waɗin arnan banza, kahiran banza. Akwai wanda na ji a social media ma yana faɗin wai arnan arewa 'yan iska ne. Wani mu'amala ce wannan? Lokacin da wani fasto zai zo coci ya ce malaman musulmi arewa 'yan iska ne, ya za mu je? Don Allah wani nemo wannan. Ya kamata gehen da'awa, masu da'awa su san abin da suka yi. Aka maka lahu, idan gama garin mutum ya yi magana banza guda ko 100 ma, to ba ta muni irin wannan aka gani almajiri ne ya yi guda mai muni. Saboda ana tunanin in gama gari suka yi ɓanna malamai su gyara, to malaman ka ɓannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Kuma ne ya kamata mu tsaya saboda lokaci. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure Allah shi ya yi muna. A yi ta haƙuri, yanayin karatu in aka fara bai da daɗi sai an ɗan yi nisa. Za ka ga azumi yau annabi kuma tsakani da Allah yau dai akwai ana karɓar sako a sama. Allah akwai kiɗin janar a sama cikin azumin nan yau Allah. Ta tambaya.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An umarce ni da in sanar da 'yan uwana.